أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wajen karanta Ƙur'ani daidai, ya shirya da mu wajen fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu dacewa wajen aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna masu ƙara miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata na Ramadana wanda yake mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ɗan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addinin musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunansa na Alhayyu Alqayyum da cewa dukkan wani abin da ya dame mu a wannan ƙasa ta mu, Allah ta'ala ya magance mana. Fitintinu da jarrabawa marasa daɗi kala-kala, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su. Dukkan waɗanda suke cin riba da fitintinun ko da kashe bayan Allah, Allah ta'ala ya shirye su. Wanda ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya mai da bala'i da fitina ya kare a kansu. Allah ta'ala ya amintar da mu. Allah ta'ala ya amintar da mu. Dukkan wani albarka ko alkhairi da Allah ta'ala yake ba wata al'umma, Allah ya ba mu. Dukkan wani sharri ko fitina ko bala'i da Allah yake kare wata al'umma, Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 8 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala. In akwai tambayoyi, bismillah Malam Ibrahim. To, na farko an samu ƙarin kafofin watsa labarai da na talabijin da za su kawo wannan darasi din. A jiya a na nawa aka tsaya? Na 67. Yau an samu ƙarin na 68. Wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Aliko Dangote Foundation a Liberty TV, Star Times, daga ƙarfe 8 zuwa 9 na safe. Allah ta'ala ya bi saka musu da alkhairi da dukkanmu gaba ɗaya. Sai wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga Yusha Usidi, Maradi, Nijar.
Wa ya taɓa zuwa Maraɗi a cikin ku? Kai ma ka je, mu na ga mutum biyu, sai na uku, huɗu, to an samu dai wajen 15. Zuwa na Maraɗi na ƙarshe in zan tuna shi ne 2001, shekara 21. Na je ni wa'azi, akwai wata makaranta Almufida a cikin Maraɗi, makarantar ina ji Alhaji Rabe ne. Shi ne zuwa na na ƙarshe, amma ba zuwa na na ƙarshe Nijar ba, garin Maraɗi. Ya ce Allah ya ji kan mahaifan malam da namu gaba ɗaya, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya gafarta wa malam da Alaramma, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, saƙon karatun Birrul Walidaini ya iso har Nijar, kuma muna amfana da karatun sosai. Tambaya ta, idan mutum baya tare da mahaifansa saboda nisan gari kuma ga ƙarancin abun hannu, menene zai yi don ya sada zumunci wa mahaifansa? To, ina ga ai a karatun duk mun yi bayani sadar da zumunci wanda ke tare da iyayensa a zahiri da wanda yake nesa. Littafin Birrul Walidaini mun yi shi ne a watannin baya a wannan masallaci na Annur. Sunan littafin Birrul Walidai: Mafhumun wa Fada'il wa Adab wa Ahkam, wallafawan Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani rahmatullahi alayhi. Shine wanda ya wallafa littafin Hisnul Muslim, wannan ƙaramin littafi a ido kuma babba a fa'ida da ma'ana, a shi ya wallafa. To a cikin darasin ba lokacin da zan amsa maka duka tambayar na, amma gaskiya na yi cikakken bayani a kai. In kana bin darasin sai ka bi ka saurara. Mun yi shi a darasi 15 ne, kuma littafin gaba ɗayansa shafi 45 ne duka duka. So mun yi magana mai tsawo, ba ma a nesa ba, tun daga darasi na uku, na huɗu, na biyar mun yi magana mai tsawo. Sai ka je ka nemi dukkan darussa ɗin ka bi daga na farko zuwa na 15, za ka samu cikakken bayani. Kuma ana ga darasin akwai shi ko da a YouTube, akwai Yusuf Abubakar, na san sun sa shi a YouTube gaba ɗaya, wanda suka buɗe da sunana. To idan ka bi za ka same shi duka insha Allah ta'ala. Daga cikin dai abin da ke da muhimmanci, Allah ya wajabta mana yi wa iyayenmu biyayya da kyautata musu a ayoyi da dama. Ga misali da Allah ya ce: wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Kaga wannan cikin Suratul Luqman aya ta 14 zuwa aya ta 15, Allah ya wajabta mana kyautata wa iyaye da gode musu. Ko wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha cikin Ahqaf aya ta 15, ko ma wa wasaina al-insana biwalidayhi husna cikin Ankabut ko aya ta 8. A waɗannan ayoyi min babin misal duka Allah ya ce mu kyautata musu. Daga cikin kyautata wa mahaifa abin da muka karanta shine ana kula da urufi. Urufi shine al'adar mutane, al'adarsu da bata ci karo da shari'a ba. Al'ada kana nesa dole ka ji lafiyar mahaifanka, akwai waya ka kira ka ji lafiyarsu. In ba za ka iya zuwa ba ka nemi izinin su su yafe maka cewa akwai kuncin rayuwa. Dan abin da Allah ya baka duk kankantarsa ka taimaka musu a cikin gwargwadon bukatarsu. Wannan iya da muhimmanci, amma in ka bi darasin akwai karin bayani akai insha Allah. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya ya ji kan mahaifa, amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam, ina da tambaya akan yanayin iddar mace da take shayarwa kuma ba ta al'ada. Shin za ta yi ta zama ne sai ta yaye jini ya zo mata, ko kuma yaya za ta yi bayan an sake ta? Allah ya saka da alkhairi, amin. A ka'ida ta sunna, idan ka duba littafin Sharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, akwai sharhansa wanda aka buga shi a volume 15. To a cikin volume na 13 namba na 37 ya amsa wannan tambaya ne. Amsa ta farko da ya bayar shine sake mace da ta haihu Ta yi tsarki sannan aka yi mu'amalan aure da ita, haramun ne, ba a sake ta a wannan halin. Me dalili? Saboda Ƙur'ani ya hana sake mace a hali biyu: a halin farko tana cikin jini, ko kuma hali na biyu bayan ta yi tsarki an yi mu'amalan aure a sake ta. Wannan baya halatta, da Allah ya ce: "Ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum", aya ta farko a cikin Suratul Talaq. Kaga a nan da ya ce "idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna", shine shika ta sunna, shine bayan mace ta yi al'ada, ta yi tsarki tukunna sai a sake ta. Amma in tana cikin jini, mun yi magana akan hadisin Abdullahi Ibn Umar da ɗansa radiyallahu anhu a nan wurin, bayani mai tsawo, ba sai na maimaita ba. Ba a sake ta tana cikin jini ko ta yi tsarki kuma an yi mu'amalan aure, sai dai in za a sake ta a yi jinkiri bayan ta yi al'ada sai kuma ta yi tsarki tukuna sai a sake ta. So da haka a nan ana kiran wannan shika, matuƙar jinin haihuwa ya ɗauke mata sannan aka yi mu'amalan aure kuma aka sake ta, ya shiga cikin talaqun bid'i, wannan shika ne na bid'a. Matsala ce khilafiyya, malamai sun ƙara wa juna ilimi akan in mutum ya yi shikan bid'a, shin shikan ya auku ko bai auku ba. Na yi magana akan wannan matsalar shekara 4 da suka wuce a nan wurin, ba sai na maimaita ba. Ga waɗanda suke fahimtar auren ya auku, abin nan shikan ya auku, a bisa ga fahimtar su, ita wannan baiwar Allah za ta yi ta zama ne. Wannan shine fahimtar dukan a'imma al-arba'a, Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad rahmatullahi alaihim, sun tafi akan rashin halascin shika din, bai halatta a yi ba. Amma aka yi, za ta zauna har sai ta yaye ɗanta. Idan ta yaye shi tukuna, daga baya sai ta zo ta yi al'ada ɗaya, ta yi al'ada biyu, sannan ta yi al'ada na nawa? Na uku. Wannan haka za ta yi, sai ta yi ɗaya, ta yi biyu, ta yi nawa? Shine salasata quru, kamar yadda ya zo a Bakara aya ta 228, shine salasata quru da ake buƙata ta yi. So ka'ida sai ta yi wannan. Idan ba za ta iya haƙuri ta yi waɗannan har uku ba, zaɓin da aka bata, in har ta daga aka fahimtar auren shikan ya auku, akwai da yawa da suke ga talakun bid'i bai auku ba, suna nan da yawa daga cikin malamai. Ga wanda suke fahimtar ya auku, in tana ga ba za ta iya zaman ba, to shari'a ta ba ta daman shi uban da ya shikan ya nemo mace da za ta shayar da wannan ɗaɗin. Idan yanzu ta daina shayarwa, saboda mafiya yawan mata idan har suna shayarwa ba su al'ada sai ɗan kaɗan. To idan wani ne, wata ce take shayarwa, ita wannan al'adar tana iya dawowa. To sai ya ɗauki wata ya riƙa biyan ta albashi, waɗanda aka aminta da ingancin nononta, sai ta riƙa shayar da wannan ɗan. Ita kuma yanzu da ta haƙura da shayarwa, to akwai kyakkyawan zaton insha Allahu ta'ala al'adarta zai dawo. To idan ya dawo, ta yi ɗaya, ta yi biyu, ta yi uku, wannan salasata ƙuru ɗin, shikenan tana da ikon ta ci gaba da yin sabon aure. Amma in ba haka ba, sai dai ta zauna ta yi ta jira, bisa ga malaman da ke fahimtar shika ya auku. Ala ayi halin, a wannan hali, a wannan zangon, shika mace a magana mafi inganci haramun ne. Matsalar da muke samu shine mun ɗauki shika kaman kawai ka ɗauki waya ne ka kira abokinka, "Arama, ban wayanka da Allah, kira mun Malam Musa mai magana." Ba haka shika yake ba. Shi shika wani abu ne da ke da matakai masu tsawo a shari'a, ba wai kawai abu daga ya zo take zai kai ba. Matakan bi a yi shika a ka'ida bai dace ya zama ya gaza irin matakai da za ka ɗauka wajen zaɓen mace da yin aure ba. Wato lokacin da za a ɗauka, shi sa shari'a don kar ta baka ƙofar daga ranka ya ɓaci ka yi, sai aka sama sharadi: idan har tana cikin tsarki kun yi mu'amala aure, ba za ka sake ta ba. Sai ka yi mai, sai ka yi jinkiri, ta samu al'adarta ta dawo, ta yi tsarki. Kaga in shaidan ya sa za ka yi na me, na fushi gabanin wannan lokacin, ai wataƙila ka sauko. Da wani lokaci fushin a cikin awa 24 ma ka manta me ya faru. Amma in ba a maka wannan linzamin ba, to take sai kai kuma ka zo ka yi regret. Sai sa a shari'a ba a saka mace a kowane hali. Dole na farko, in tana cikin al'ada ba za ka sake ta ba. Idan tana cikin tsarki amma an yi mu'amalar aure, ba za ka sake ba, sai har ka jira ta yi al'adar ta kwana 6 ko 7 ko 8 ko gwargwaron abin da ta saba. In ya ɗauke, a nan ta yi tsarki tukuna, sai ka ce to yanzu ne za ka yi shiga. To zai yi wahala ka bi matakan shari'a har wannan kwanakin su zo baka sauka daga wannan dokin zuciyan ba.
Ta shi sa duk abin da ke kawo yawan 90% sun canja zuciyarsu a kai ba. So mu yi ƙoƙari mu bi shari'a. Idan muka yi haka, insha Allah ta'ala shine za mu dace. Akan rashin halascin shika din, ita ce fahimta ta Ali ibn Abi Talib, ita ce fahimta ta Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Idan muka duba, akwai cikakken bayani cikin Sharhul Mumti ala Zadil Mustaqni a cikin volume na 13, shafi na namba na 37, ga wanda yake mai mujalladi 15 kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan iyayen malam ya gafarta musu, amin ya zal jalali wal ikram. Mace ce mijinta ya rasu kuma an biya mata umura. Yaya halascin tafiyan nata? Za ta tafi ne ko kuma bai halatta ta tafi ba? A magana mafi inganci, duk wanda bata shiga ihrami ba, idan aka mata rasuwa ba ta zuwa hajji ko umura. Akwai fatawa ta Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi cikin Al-Mughni a juz'i na 11, namba na 303 zuwa 305, yayi magana mai tsawo akan aqsam na mata da wannan ke faruwa gare su, cewa baya halatta a magana mafi inganci mace ta kama hanyar tafiya zuwa ga umra ko hajji idan mijinta ya rasu tana cikin halin iddatul wafa, wato shine abin da muke cewa taqaba, wato idda ta rasuwa. Saboda wannan taqaba a musulunci idda ne, saboda idda kala-kala ne, akwai iddan shikan aure, akwai iddan rasuwa. Amma mu a Hausa ana an fi cewa takaba, amma asali shine iddan rasuwa. Iddan rasuwa kuma shine wanda Allah ta'ala ya gaya mana, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan, walladhina yatawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Wannan cikin Bakara aya ta 234. Muhallu shahid shine arba'ata ashhurin wa ashara, shine wata 2, wata 4 da kwana 10. Za su zauna su jira wata 4 da kwana 10. So matuƙar wannan period din bai yi ba, a ka'ida mace ba ta kama hanyar tafiya hajji ko umra. Wannan ita ce fahimtar kusan a imma arba'a gaba ɗaya, sai dai wasu sun fi tsananta, wasu ba su tsananta ba. Ita ce fahimtar kuma Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, ita ce fahimta ta Uthman bin Affan radiyallahu anhu, ita ce fahimta ta Sa'id bin Musayyib alaihi rahmatullah, ita ce kuma fahimta ta Az-Zuhri, shine Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Shihab Az-Zuhri. Ita ce fahimtar su duka gaba ɗaya cewa ba a tafiya haji ko umara. Saboda me? Babban abin da suka dogara da shi wannan aya ta Bakara 234, Allah yi walladina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan yatarabbasna, yatarabbasna, da kuma nassosi na hadisai da dama sun nuna cewa mace mai takaba ba a ma son ta fita waje sai da darura mai tsanani, kamar ganin likita ko kuma gidan da take ya samu matsala ko rashin tsaro da ya faru a dare, ta fita don ta tsira, shi yake sa ta fita. In ba abu na zaruri ba na tilas, ba a son mace mai takaba ta fita bare tafi aikin hajji. Aikin hajjin ko umaran na iya yiwa ya zama na wajibi ne, amma abin da suke faɗa shine akwai bambanci tsakanin wajibi ɗaya a rayuwa da kuma wanda ya takarrar. Wannan wajibi ne one off. Idan ta yi ta gaba wata 4 da kwana 10 ta kammala, ya zama mai matuƙar ba rasuwar miji ba ne, har abada ta gama ta gaba. Amma aikin haji kuma duk shekara yakan maimaitu, umura kuma takan maimaitu kusan dukkan kwanaki, sai ɗan kaɗan da suka shafi kwanakin hajji ko abin da ya kamata haka. Kaga abin da yake sau ɗaya ne ake yin sa, yana ana ba shi falala, priority, aulawiyya akan abin da opportunities din ke maimaituwa daga lokaci zuwa lokaci. Wani bai samu aikin hajji ba bana, zai iya zuwa shekara mai zuwa. Wanda bai zai shekara ba, zai je shekara ta gaba. Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yana da fahimtar in mace ta sa ihrami, ta ɗauki niyya, in mijin ya rasu ba za ta dawo ba, ko da hajji ko umra ne, sai ta ci gaba. Amma wanda bata sa ihrami ba, ko da ta je airport, matuƙar babu ihrami da niyya, ba nan wurin za ta dawo. Shi yasa a Zulhulaifa ya ga mace tana wurin ta zo ɗaukan ihrami, mijinta ya rasu, sai ya ce mata ta koma gida. Saboda mai? A lokacin ba ta shiga ihrami ba. To da haka wanda ba ta shiga ba, babin ta daban. In kuma mijin ya rasu ne, ta riga tana wajen aikin hajji ko tana umura, wannan shi kenan, sai ta ci gaba da yin ibadarta. Kuma ita iddan nata a lokacin kuma ta fara automatically.
Idan miji ya rasu, sai bayan wata 7 sai labarin ya iso, a shari'a matar ta riga ta kammala ne, ta kammala idda, matuƙar ba tana da juna biyu ba ne. In dai tana idda na wata 4 da kwana 10 ne, ita idda ba wai ko ta gaba ba wai zama kike kimiyya ba. In dai har ya faru labarin rasuwarsa ya zo muku da date, kuma aka samu rasuwar ya wuce wata 4 da kwana 10, to labarin ya zo kuma ta riga ta gama iddanta. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Lokaci ya sai mu dakata haka ba da mu shiga tafsirin. Muna cikin suratul Baqara, Ali Imran, sura ta uku daga cikin surorin Qur'ani. Za mu tashi darasi na takwas a watan Ramadan, hijira shekara ta 1443. A kan wace za ta shi aya ta ina ga 44 ne ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم، وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين، ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر؟ قال كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Jazakumullahu khaira. Zalika min anba'il ghaibi, wancan yana daga cikin laburran gaibi, nuhihi ilaika, da muke wahayinsa zuwa gare ka. Wa ma kunta ladaihim, baka tare da su, baka gaba gare su, idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, a lokacin da suke jefa alƙalumman su a cikin kogi ko a cikin ruwa akan suna zaɓen wane ne zai zama guardian, zai reni Maryam lokacin da aka haife ta. Wa ma kunta ladaihim id yahtasimun, sannan baka tare da su, baka gaba gare su lokacin da suke husuma, suke jayayya, suke kace nace, kowa yana cewa shi ne zai reni Maryam lokacin da aka haife ta. Mafhum? Tayyib. Zalika, waɗancan, wannan ismul ishara ne. Ismul ishara kuma ƙa'ida muzakkar lil ba'id, abun da yake kamar namiji kuma yake nesa sai a ce zalika, wancan. Me yasa aka ce wancan? Wani lokaci abun yana kusa da kai, Qur'ani saboda usulubin ya magana sai ya ce maka wancan, wato dan ya matsar da abun nesa da kai ka ji daɗin kallon sa yadda ya dace. Zalika, wancan, min anba'il ghaibi, iya daga cikin laburran gaibi. Waɗanne laburra kenan? Shine laburra na makaranta a baya, tun daga haihuwan ita Maryam, kissar Annabi Zakariya, shi ma ya zo ya sha'awan haihuwa, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi haihuwa da makamantansu. Kaga mun karanta kissar Nana Maryam, mun karanta kissar Imra'atu Imrana, ita cewa mamar Maryam, Imrana kuma shine babanta. Muka yi kissar Annabi Zakariya, muka zo muka yi haihuwan ɗansa Annabi Yahaya. To waɗannan laburan Allah ya ce zalika, waɗancan, min anba'il gaibi, na daga cikin laburan gaibi. Kalmar amba nan jam'i ne na me? Na naba, kamar yadda ya zo cikin Amma aya ta 2, anin naba'il azim.
Annaba shine labari, al'amba kuma laburra shine jam'i nasa kenan, wato jam'u taksir ne. Laburra muka baka na gaibi ne. A ka'ida in an ce kalmar alghaib a harshen Larabci, iya nufin wani abun da aka gaya maka a sirri. A shari'a kuma shine wani ilimi da Allah ta'ala yake banta da shi. Amma gaibi yakan kasu sama da kashi ɗaya. Akwai abin da ke zama gaibi wa wani, wa wani ba gaibi ba ne, ake cewa gaibi nasabi, wanda Ibnu Usaymin rahmatullahi alaihi yayi magana mai tsawo a kansa. Shine gaibi nasabi, wani a wurinsa gaibi ne, a wajen wani ba gaibi ba ne. Min babin misal, yanzu a cikin Qur'ani a nan an ce mana labarin Annabi Zakariya misali, labarin Nana Maryamu, labarin Annabi Isa, labarin Annabi Yahaya gaibi ne. Shin babu labarin a cikin sauran alkutubus samawiyya, kamar Attaura misali, wani ɓangaren labari, ko kuma a ɓangaren Linjila babu wani ɓangaren labari? Ana iya samu. Amma duk da haka Allah ya ce gaibi. Abin da yake nufi da gaibi a nan shine gaibi ne ga Annabi Muhammadu da sahabbai, amma ba ga wanda suka rigaye su. Da haka zama gaibi ne na sabi. Akwai abin da Allah yakan ce gaibi ne ga annabinmu, amma sauran annabawa da suka rigaye shi an ba su labari. So da haka wanne yakan zama wani ɓangare sun sani, wani ba su sani ba. Arama, za ka ba mu koda misalin aya ɗaya?
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Wannan cikin Suratu Hud aya ta 49. Allah ta'ala sai ya ce wa Annabi: tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka. Tilka, waɗancan, kaga sai aka kashi a nan kuma a matsayin me na nesa amma na mace. Tilka min anba'il ghaib, waɗancan kissosin da aka baka iya daga cikin laburran gaibi, nuhiha ilayka, da muka yi me muka yi wahayi. Kaga nan an ce zalika min anba'il ghaib, kuma aka ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka wa ma kunta ta'lamu anta wala qaumuka min qabli hadha. Kai ɗin nan da mutanenka ba ku sani ba gabanin mu baka labari. Kaga kenan gaibi ne da sabi. Don me Allah a nan ya keɓance ya ce da annabi da mutanensa ne ba su sani ba? Wa ma kunta ta'lamu anta, kai ne baka sani ba, sai kuma wa wala qaumuka min qabli hadha, da kai da mutanenka. To wannan ya zama gaibi ne na sabi, cewa annabi da sahabbai ne ba su sani ba, amma waɗanda suka rigaye su sun san labarin haihuwa din da kuma sauran annabawan da Allah ya turo, don ya ba da wasu laburra din a cikin alkutubu samawiyya, takaddun da ya saukar, duk da an jinkirta su har a yanzu in ka karanta za ka ga akwai wasu ɓangaren labarin da suna nan tabbatattu ne, wasu kuma an jirkita su. Kuma ya ce fasbir, ka yi haƙuri annabi, da suke karyata ka, ka ba su labari. Me dalili? Innal akibata lil muttaqina. Duk yadda aka karyata ka, kyakkyawan ƙarshe wallahi yana ga masu takawa. To a nan shi ake kira gaibi na sabi. Da ya ce zalika min anba'il gaibi, ba wai duka kissosin gaibi ne ga duk halittun duniya ba, a'a, ga annabi ne da sahabbai. Kuma me yasa aka ce shi gaibi ne gare shi? Saboda dalili, ai shi annabi gabanin a masa wahayi bai iya karatu ma da rubutu ba, bare a ce ya karanta a wani littafi. Shi annabi ne ummi, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, a cikin Suratul Araf aya ta 157. Kaga ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, shi ar-rasul ne kuma annabi ne kuma ummi ne, bai iya karatu da rubutu ba. Su kuma sahabbai ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Kaga su ma ummiyai ne, babu karatu da rubutu, sai Suratul Juma'a aya ta 2. So tunda su ummiyai ne mafiya yawan su, shi kuma fiyayyen halitta ummi ne, shi yasa labarin sai zama gaibi ne gare su. Kuma wannan babu kan kaskanci ga annabi a ce a lokacin bai iya karatu da rubutu ba, wannan mu'ujiza ce. Baka karanta komai ba, ka kawo sako daga wurin Allah, duk labarin ciki gaskiya ne, dukkan science da ke ciki gaskiya ne, A maka maganan halittar ɗa a ciki, embryology, ka samu gaskiya ne. A shiga genealogy a samu gaskiya ne. A shiga geology a samu abin da ya faɗa gaskiya ne. A shiga oceanology a samu abin da ya faɗa gaskiya ne. Kowane ɓangaren ilimin duniya gaskiya ne. Kuma wani abun ma duniyar ba ta san shi ba sai bayan ka faɗa da sama da shekara 1400. Kuma kai a lokacin baka da na'urar telescope, baka da MRI, baka da CT scan, baka da ko X-ray, amma duk abin da ke faruwa a cikin mahaifiya kayi bayani a kansa. Ai wannan yake bayyana mu'ujiza ce wannan. Inda ya iya karatu ko rubutu, sai ya ɗauka ya karanta Attaura da Linjila da Zabura da makamantansu, ya ɗauki wani abu, to bai iya karanta su ba. Kuma duk duniya ta amince bai yi, amma in ya faɗi maganar, duk duniya ba wanda ya sai karyata. Shi yasa Allah ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhiha ilayka, gare ka gaibi ne, gare su gaibi ne, saboda ma kunta ta'lamu anta wala qaumuka min qabli hadha, da kai da sahabban ba kusan haka ba. Wanda yake kara tabbatar mana cewa wallahi duk duniya ba mu da ni'imar da ta kai ni'imar musulunci. Duk wanda bai gane wannan ba yayi asara. Shi yasa dukkan wata ni'ima a duniya, idan ba za ta haɗu da musulunci ba, kana iya haƙura da ita. Ya zama musulunci shine na farko a wurinka. Ba ka samun ɗanɗanon imani sai ka amince babu ni'imar da Allah ya baka kamar ni'ima ta hidaya, shirya. Wannan shirya ta fi komai, ba abin da kake da shi da ya kai wannan. Duk wani abu bayan shiryar da Allah ta'ala ya baka ne. So da haka dole ka amince ita ce mafi girman ni'imar da Allah ya maka, mafi girman taimakon da Allah ya maka. Kuma matuƙar za ta haɗu da wata ni'ima, to kana son ta. In ba za ta haɗu ba, to ka gane aulawiya, your priority shine ni'imar da addinin da Allah ya baka. Yau saboda gatan musulunci ya yawa, yara idan za su yi aure, matasa addinin bai dame su ba, yan mata addinin bai same su ba, zaman auren ma bai dame su ba. An mai da addini ya zama na baki, na tinkaho, baya cikin aiki. Mutane sun riga sun ɗauki addini kawai shine sallah da azumi, amma zaman aurensa babu addini, zaman aurenta babu addini, sanya kayansu babu addini, mu'amala babu addini, kasuwanci babu addini, komai an ciccire addini, an yayyanke shi, an guguntule shi. A wajensa addinin ya zama bayi da gabbai, duk an cire shi. Ya takaita addini kawai salloli guda biyar da azumi. Addinin musulunci rayuwa ce gaba ɗaya. Tariqul haya allati shara'aha Allahu lil insan ala lisani rasuli sallallahu alaihi wasallam wa qayyada fi hayatihi wa nukilat ilayna, faman ittaba'aha fi kulli shay'in, sawa'un fil ibadat aw wal mu'amalat, fa huwa muslimun alladhi ittakhadha Allah ilahan, faman khalafaha fa ibadatuhu li ghayri Allah wa wilayatuhu li ghayri Allah. Kamar yadda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, ya fada. So da haka addini rayuwa ne gaba ɗaya, ba ka da wata ni'ima da ya wuce wannan. Mun samu musuluncin a arha, muke masa rikon sakai kashi. Amma ka karanta tarihin Salmanul Farisi, irin wahalan da ya sha radiyallahu anhu wajen neman musulunci. Ya wahala, an kama shi, an yayi bauta. Sai ka ga rayuwarsa tana koyi da rayuwar Yusuf alaihi salam, irin wahalan da ya sha. Lokacin da ya samu musuluncin, aka ce masa waye babansa, sai ya ce anabulul islam, ni dan musulunci ne. Abil Islami la aban li siwahu idza takharu bi qaisin aw tamimi. Shi addini ba a takaita shi a masallaci, rayuwarka gaba ɗaya ne. Zamanka da iyalanka, ciyar da 'ya'yanka, mu'amalanka da 'ya'yanka, aurenka, shiganka gida, fitanka gida, shiga banɗaki, fita banɗaki, baccinka, cin abincinka, shan abin shanka, kowanne addini ne. Shi musulunci a kowane ɓangaren rayuwa ya taɓa. Allah ta'ala ya samu wani lafiya, ya ba mu ikon koyi da addini sau da kafa. Wajibi ne mu yi waiwaye a don tafiya, mu duba yadda muka yi riko da addini, mu gyara. Ba zai mu ce addini muke ba, duk wanda ya ga sa kayanka ba addini, tafiyarka babu addini, mu'amalanka babu addini, ƴaƴanka babu addini, komai naka babu addini, kawai ka ɗauki addinin a bakinka ne. Wannan ba addini ba ne. Addinin Allah rayuwa ce gaba ɗaya, kuma sai mun ɗauke shi a haka. Kuma kwanakinmu suna ƙarewa, babu wanda ya san yaushe zai tafi. Jiya wasu sun rasu, yau wasu sun rasu, gobe ana iya rasuwa. Akwai ranar da ni da kai za mu tafi. Ba ɗan adam da ya san yaushe zai tafi. Kuma idan ka tafi, kana barin duniyar, abu ɗaya kake tafiya da shi, addini. Gidanka ka bari a nan, filayenka ka bari a nan, gonakinka ka bari a nan, motarka, mashin ɗinka, kekenka ka bari a nan, komai a nan ake barinsa. Hatta smartphone ɗinka, waya da kake buga waya, ba mai binne ka da ita, ba mutum ɗaya da ke binne ka da shi, kai kadai ake kai ka. Dan farin kyalle ake sawa, sauran kuma sai a zo a kasafta a raba, kuma sai a ba wasu, shikenan.
An manta da kai. Kai kuma da ƙarfi da addinin nan kadai ka daga wurin Allah, kuma duk abin da ka bari a baya a duniya sai ka yi bayani.
Allahu.
Allah ya samu wani lafiya. Don haka wa ma kunta ladaihim, baka kasance gaba gare su ba ko tare da su, Annabi Muhammad, idh yulquna aqlamahum, a lokacin da suke jefa alkaluman su, ayyuhum yakfulu Maryam, wane ne zai reni Maryam? Lokacin da aka haifi na Maryam da mahaifiyarta, mun ce Qur'ani bai kira sunanta ba, amma wasu malaman Qur'ani sun kira sunanta da Hanna, babanta kuma sunansa me? Imran. So lokacin da aka haife ta, kuma uwar ta sadaukar da ita ga almasjidin aka sa ta yi hidima, kuma Allah ya karɓi wannan shine bi qabulin hasanin. To the next abu kuma ni ne za a kai ta masallaci, ni ne guardian ɗinta, ni ne kaza kaza. Sai competition yawa, kowa ya haƙure bar wani, kowa ya ce a'a, tunda an kawo ta masallaci ni zan riƙe ta, a'a, wani ma ya ce shi zai riƙe ta. Sai aka ce to yanzu su yi ƙuri'a, shine ga ruwa nan, kowa ya ɗauko alƙalami sai ya jefa. Duk wanda ya jefa alƙalamin nan, wasu suka ce aqlamuhum ɗin nan ana nufin takubba aka jefa. Mafhum? Tayyib, amma a ƙa'ida ba a sarrafa tafsirin Qur'ani daga zahirin ma'ana sai da dalili na shari'a. In ba a samu dalili da ya zo a wata aya ko hadisi ko wani kaulin magabaci mai inganci wanda babu muhallin ra'ayi a ciki ba, to ana ɗauka a zahiri ne. Don haka magana mafi inganci, babu dalili da ya kore aqlamahum cewa alƙalumma aka jefa. Sai aka ce to kowa ya zo jefa alƙalami. Duk wanda ya jefa alƙalami, ba a mana bayani cikakke ba, amma ba da suka ce duk wanda alƙalamin sai ya tsaya a cikin ruwa to shi zai rene ta. Sai wani ya zo shi in ya jefa sai ya kwanta wu haka sai ya juya. Wannan ya zo ya jefa shi ma sai aka jiya ana ta yi. Shi Annabi Zakariya da ya zo da ya sake sai ya tsaya a ciki. To a nan sai aka ce da tun da nasa ya tsaya, shi zai yi mai, shi zai reni Maryam. Da wannan ya ci malamai suka yi istinbatin hukuncin dukkan wani abin da ya zama an rasa abu ɗaya ne, an rasa wa za a ba wa za a hana, an yi an yi a haƙura a bar wani ya to ya halatta a yi ƙuri'a. Wannan ya cikin dalilin halascin ana iya yin ƙuri'a don a ba wa wani. Kana iya tsakanin matanka, tsakanin 'ya'yanka, tsakanin talakawanka, kana shugaba ana iya yi. Yasa Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi ya buɗe babi guda akan babin halascin ƙuri'a dogaro da wannan aya da hadisai. Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi cikin Aljami da Ahkamil Qur'an, ƙarƙashin ita wannan aya ta 44 Ali Imran, ya kafa hujja cewa akwai jawazin yin ƙuri'a. Dan me? Dan ba wa mutum ɗaya saura su hakura. To a nan ƙuri'a aka yi, sai Annabi Zakariya ya ɗauka, a ya jefa sai nasa ya tsaya. Kuma me yasa aka ce a jefa alƙalami? Don a kuma nuna mana muhimmancin alƙalami a musulunci. Ya isa alƙalami daraja, daraja ta kai kololuwa. Wannan alƙalamin Allah ya rantsuwa da shi, ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. Nun wal qalami, na rantse da alƙalami, wa ma yasturuna, da abin da alƙalami yake rubutawa layi layi. Da alƙalami aka rubuta wannan. Da alƙalami ake rubuta. Ka san babban abin mamaki da alƙalami shine yakan rubuta abin da bai ji ba. Baka ce mar komai ba, kawai ka riƙe sai kai ta rubutu. In aka shiga jarabawa ana taɗi, sai ka shiga awa 3 exam, tun daga farko har ƙarshe baka magana da kowa ba, kuma hannunka iya rubuta ko bakinka bai faɗa ba. La ilaha illallah. Alƙalami an riƙe shi yana rubuta abin da ba a gaya masa ba, daga zuciyar sai isar wa hannun, sai hannun ya rubuta, ko ba faɗa ya ji ba. Ban takarda. Na yi magana? Arama mai rubuta.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yi magana alƙalami ya rubuta? Shi ne abin al'ajabi da alƙalami. To alƙalami babban abu ne a musulunci. Wa ma kunta ladaihim id yahtasimun, sannan baka kasance tare da su ba a lokacin da suke husuma, Annabi Muhammad, amma ka kawo labarin renon Maryam ko baka wurin. Wani madda ne a wurin?
Sannan idh yahtasimun, to shine usulubin Qur'ani, dan magana ta yi daɗin ɗorewa. Husuman ne farko gabanin ƙuri'a da aka yi, amma sai aka kira ainihin ƙuri'ar da natijan gabanin a kira kuma sabanin da suka yi. Don me? Don magana ta tafi da juna. Mafu tayyib. Don haka duk inda ake husuma da jayayya, aka yi aka yi, wani ya bar wani ya gagara, to sai a rubuta, sai a yi ƙuri'a, duk wanda ya ɗauka sai a je da shi. Gashi nan kujerar hajji ɗaya ne, ku bakwai, an yi an yi a barwa ɗaya yaƙi, an yi an yi, kowa ce a shi sai an bashi. Shi kenan sai a rubuta ɗaya Makka, sauran sai a rubuta wani abu. Kana zuwa kai cidar ka ɗauka ka buɗe sai ka ganyen ya, to sai ka zauna a Yanya. Mutanen Yanya, na tuba, na tuba. Misali, wani yana zuwa ya ɗaga sai ga Gwarin Fa, sai ya zauna a Gwarin Fansa. Wani yana ɗagawa sai ga Makka da Madina, zan saba ba. To wai sai ce wai Gombe ga jiki ga wannan ɗaga sai ga Makka da Madina hajji, shikenan sai ya kama hanya, sauran sai ku yi haƙuri. To ana halatta a yi ƙuri'a, an yi an yi a haƙuri, an yi, sai ce to ku zaɓa, duk wanda ya ɗauka shikenan sai ya tafi abinsa. So ya halatta, amma in za a yi consensus, a zauna a yi haƙuri a barwa ɗaya, to ya fi sauƙi. In bai yi ba kuma sai a yi wannan. Bismillah arama.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم، اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
إذ قالت الملائكة, tuna lokacin da mala'ika ya ce, ya Maryamu, ya kena na Maryam, inna Allah, lalle Allah, yubashshiruki, yana miki bushara, bi kalimatin, da wata kalma, min husmuhu Almasihu Isa ibn Maryam, daga gare shi sunansa shine Almasihu Isa ibn Maryam, wajihan fi duniya, mutum ne mai daraja da ɗaukaka da kuma matsayi a duniya, wal akhira, kuma haka yake a lahira, wa min al muqarrabin, iya daga cikin mafi kusanci na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan an kawo labarin haihuwan Annabi Isa. Idh qalatil mala'ikatu, tuna lokacin da mala'ika ya ce, magana mafi inganci an kawo jam'in mala'ika ma mala'ika Jibril ne. Sai mu kaddara kuma wadhkur idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu, ka ambata lokacin da mala'ika Jibril ya ce ya ke Maryam, sai a kaddara wadhkur. Inna Allah, lalle Allah, yubashshiruki, yana miki bushara. Mun yi bayani akan bushara a baya da alakarsa da albashara na fata, ba sai na maimaita ba. Bi kalimatin, da wata kalma. Wannan kalma ma mun yi magana a baya min babin misal, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, cikin Ali Imran nan aya ta 59. Kaga a nan wurin kai tsaye da kalma ce Allah ta'ala ya halicci Isa alaihi salam. Shi Isa ba yi da baba, kuma mahaifiyarsa ba ta yi wani zunubi na sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba wani abin da ta yi, amma haka Allah ta'ala ya halicce shi da me? Da wannan kalma da haka Allah ta'ala ya halicce shi. Za mu yi magana akan wannan kissa din daga baya insha Allah ta'ala, ko da karatu zuwa gobe a taƙaice. Amma muhallu shahid, bi kalimatin, da wannan kalma aka halicce shi, minhu, daga wurin Allah kalmar take. Ismuhu, sunansa Almasihu Isa ibn Maryama. In ka ce ismuhu a nahau menene wannan? Mubtada ne. Banda kai aran ma. Almasihu fa? Hmm? Ba mubtada ba ne. Almasihu, in ka ce ismuhu mubtada, Almasihu khabar ne al-awwal, Isa al-khabar al-thani, Ibnu Maryam al-khabar al-thalith. Duka khabar ne. Me? Saboda da Almasihu da Isa da Ibnu Maryam duka suna me? Suna describing ismuhu din ne. So da duka suna dawowa kai ne.
Don haka daman khabar ai shi yake me? Shi yake bayyana mubtada. Ga mubtada wa khabar ko daga an-nahwul wadi ibtidaiya ko al-bustanun jamilun wa shamsu tali'atun. Ba a karanta wannan? Ana karanta ko? Ibn Malik ya ce kalamuna lafzun mufidun tastaqim ismun wa fi'lun thumma wahiduhu kalimatun wal qawlu wa kalimatun biha kalamun bil jarri wat tanwini wan nida. Ismuhu, sunansa Almasihu Isa ibn Maryam. A nan wurin an kira suna uku, amma asalin sunan ɗaya ne. Mai asalin sunansa? Isa. Almasihu menene? Lakabi ne. Sannan Ibnu Maryam fa alkunya ne. So duk inda kaga Ibnu Maryam a Qur'ani, to wannan ba sunan na Maryam ba ne, alkunyar Isa ne. Ina ba dan ka fahimci kuskuren gaskiya. So in aka ce Ibnu Maryam aka wuce, ba ka kirgawa daga cikin sunan na Maryam, sai dai me? Sai dai alkunyar Isa. Sai dai in kana ƙirga kalmar Maryam ne. Akwai mace tsakanin sunan Maryam da kuma kalma kalimatu Maryam. So kai kalimar kake ƙirga, ba wasu sunan ba. Ko muna magana kan sunan da ke ishara, ya sake ba kula kai ba. Sadaka Almasihu shi wannan menene? Lakabi ne. Amma ka'ida kuma Ibnu Malik ne ya fada akan lakabi wanne yake fara kira? Isman ata wa kunyatan wa laqaba. A ka'ida za a kira suna ne, sai alkunya, sai lakabi. Da sai a ce sunan Isa, sai alkunya Ibnu Maryam, sai lakabi Almasih. Amma a nan sai aka kira Almasih, aka fara kiran lakabi tukunna, sai suna, sai alkunya. Dalili, malamai suka ce idan alkunyar mutum ta sha lakabin mutum ya shahara fiye da sunansa, ko kuma lakabin ya zama mashhuri, ko alkunya ta zama mashhuri fiye da suna, to ya halatta a gabatar da su akan me? Akan suna. Yanzu ka ɗauki Abubakar Siddiq, Abubakar ba sunansa ba ne. Me asalin sunansa? Abdullahi ne sunansa. Amma in ka kira Abdullah, ba kowa zai gane ba, radiyallahu anhu. Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-kunya ce, me sunansa? Sa'ad bin Malik bin Sinan. Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari, kaga Abu Musa menene? Al-kunya ne. Amma me sunansa? Abdullahi ibn Qais. Kaga idan har ya zama lakabi ko alkuniya ta shahara fiye da suna, ya halatta a yi aiki a gabatar da su akan suna ɗin. Yanzu misali, rasmiyyar official suna na Isa Ali Ibrahim ne. Fantami mahaifa ta ce, gari na ne, anguwa ta ce. Amma yanzu in ka ɓoye, wani ba zai gane me kake nufi ba. Kuma asali rasmiyyar baya cikin suna. Amma in ka ce Isa Ali Ibrahim, ba kowa zai gane ba. Amma ka ɗauki takarduna na makaranta, sunan kenan Isa Ali Ibrahim, amma ba kowa zai iya gane ba. Har ya kai to da yasa wani makon ya ce Fantami yana ga kai ya faɗa. Ko ba ran da ka zauna ka ce ga sunanka ko sunan anguwarka, da haka ya zama. To kaga ya zama lakabi ne, ba suna ba ne. Mafhum? Tayyib. So da haka a ka'ida shine abin da aka yi da ka'ida, kana magana sai ka kira suna, sai alkunya, sai lakabi, kamar yadda Ibnu Malik ya faɗa. To amma a nan saboda Almasih ya shahara, me yasa ake ce masa Almasih? Akwai dalilai da dama. Daga cikin mafi shahara, daga kalman masaha ne, shafa. Shafan da yake yi kuma shine Allah ta'ala yakan warkar da marasa lafiya da me? Da shi, yadda za mu karanta nan gaba. Wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri, zuwa ƙarshe abubuwan da Allah ya bashi. Daga ciki wa ubri'ul akmaha wal abrasa a Ali Imran ayat 49. To idan ya shafi mara lafiya sai ya warke, sai ya samu sunan Almasih daga kalmar masaha na shafa ne. Ɗaya na biyu, Almasih Allah ya yi aiki da shi wajen shafe kafirci a wancan zamani din da tabbatar da addinin Musulunci, don shi ma musuluncin ya yi. Mafhum? Tayyib. Haka sunansa Isa Almasih lakabi. Kowane mutum yana iya haɗa abu uku: iya da suna, iya da alkuniya. Alkuniya kana iya ce mini Abu Abdurrahman, alkuniya ce, baban wane, ko a ce dan wane. In ka ce mun Ibnu Ali, alkuniya ce, shine dan wane ko baban wane, duka alkuniya ce.
Yanzu idan ka ce Ibnu Ali, ni ne kake nufi ko mahaifi? Ya zama alkunya ta ce, ba sunan babana ba ne. So da kan ka zo ka ce Isa ibn Maryam, a nan ka kira sunan ɗa da mahaifiya. Amma idan ka ce Ibnu Maryam kai shiru, to a nan kuma Isa kake nufi ba Maryam ba. So akwai mace tsakanin su kiran sunan ɗa da sunan mahaifiya wuri ɗaya. Amma in ka ce Ibnu Maryam, waje annabna Maryama wa ummuhu, kamar cikin Suratul Mu'minuna aya ta 50 misali, kaga a nan waje annabna Maryama, a nan ba sunan mamar ba ne, alkunyar ɗan ne. So ba za ka irga shi a matsayin sunansa ba. Amma ka ce Isa ibn Maryam, ba na kana ce a sunan ɗa ne da sunan mahaifiya. Amma ka ce Ibnu kaza, ba na wanda aka ce ɗan wane ɗan, to isharan ga ɗan ne ba ga wanda ya haifa ba. So da ka Isa sunansa Ibnu Maryam, ɗan Maryam, ana kiransa zuwa ga mahaifiya, ba a kira baba ba. Mai dalili? Saboda dalili bai da mahaifi, kuma mamarsa ba ta yi sabon Allah ta haife shi ba. Ba inda ta zauna ta sami Allah subhanahu wa ta'ala ta haife shi, kamar yadda za mu karanta insha Allah ta'ala a gaba. So da haka Allah ne ya jarabe ta da haihuwarsa, amma ba ta yi wani sabon Allah ba. Mafhum? Tayyib. In ka ɗauki tun daga wadhkur fil kitabi Maryam idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Aya ta 16, 17, 18 cikin Suratu Maryam. In ka bi kissa da za ka ga a fili yadda aka haife shi, mala'ika aka turo ya zama sanadin shigan ciki jikinta kuma ta haife shi. Wajihan fi duniya, shi ɗin nan waji, in an ce waji ya halatta idan mutum bai da baba, ba a san baban ba, a jingina shi zuwa ga sunan mahaifiya. Har a magabata akwai wanda da sunan uwa aka kira ba da sunan uba ba. Wannan ya fi inganci da a jingina shi ga sunan wanda ba shi ya haife shi ba. Ai za a iya cewa Isa bunu Zakariya, tunda annabi ne kuma shi ya rene shi, amma sai aka ajiye sunan wanda ya rene shi aka sa sunan mamarsa. To sunan uwa ya fi haƙƙin ba a san sunan uba ba wajen sanya wa ɗa da a ɗauko sunan wani babba ko kawo a sa masa. Saboda Ƙur'ani na da muhimmanci, Musulunci na ba da muhimmanci wajen tabbatar da an kira mutum da sunan ubansa, in ba haka ba to sunan uwa ɗin ya fi. Wajihan fi duniya, mutum ne an ce waji shine zu jahin, mutum ne mai mutunci. A baya na gaya mana Allah baya turo annabin da bai da mutunci, duk annabin da Allah ya turo mai mutunci ne. Shi yasa Bahaushe ya ce wai Juma'a mai albarka tun daga Laraba, na ce tun daga Asabar ake hangota. Duk annabawan ka bi tarihi su tun daga aiko su ga akwai wani abu da suka keɓanta da shi na kamun kai da mutunci da kamala da kunya da gaskiya da amana da sanin ya kamata. Ko a cikin yara suke wasa sai an shaide su da wata miza ta gaskiya da kuma adalci a cikin yara. Shi yasa aka ce wajihan fi duniya, mutum ne mai mutunci. In Allah ya turo mai mutunci an fi sauraron sa. Inda ba ku ganin mutuncin mu ba za ku zo ku zauna a nan kuna sauraron mu ba. Duk wanda ya zauna ya saurare ka mutuncin ka yake gani. To yasa Allah yakan ba da annaba ne ga waɗanda za a san suna da kamala da mutunci sai a saurare su. Kuma banda shi sauran annaba ma Allah yakan turo masu mutunci. Ara ma za ka ba mu koda misali ɗaya gabanin mutum.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Muhallu a cikin Suratul Ahzab aya ta 69. Kaga Allah ya ce ya ku jama'a da kuka yi imani, kar ku zama kwatankwacin irin waɗanda suka cutar da Musa. Allah ya kuɓutar da shi daga abin da suka faɗa. Saboda me? Saboda shi a wurin Allah mai mutunci ne. Sai Allah ya ce masu imani kada su yi. Wannan sunna ce ta Allah. Duk inda aka turo annabawa, sahabbai da almajiransu da mutanen ƙwarai, babban hadafin mutumin banza a society shine ga ya za cikin society masu mutunci an zubar da mutuncinsu. A nan Allah bai hana mutanen banza ba, sai ce masu imani, ya ayyuhal ladina amanu, ku masu imani kar ku. Me dalili? Mutumin banza idan ya zagi mutumin kirki yana rage man daraja? Baya rage komai.
Duk mutumin da bai da daraja, ba mumini ba ne, ba adali ba ne, ba mutum ne mai kamala ba, idan ya zagi mai daraja baya rage mai daraja. Wane ne yake iya cutarwa? Shine wanda aka yarda da shaidar sa society cewa mutumin kirki ne, adali ne, ya cika sharuɗan karɓar labari, ba ɗan zuki ta manna ba ne. In ya faɗi magana akan mutumin kirki na iya cutarwa. Akalla a wurin mutane, a wurin Allah baya cutarwa. A nan sai Allah ya hani masu imani kada su yi, dan su in sun yi ana karɓar shaidar su kuma sun yi zalunci. Amma wanda bai da imani, ba mumini ba ne, to ko yayi bai da amfani. Wai ma yakun yasulul hawanu alai ma li jirhi bayitin ila. Mamacin aka yanka aka soke shi, yana jin suka? Duk da an ce kar ka cutar da mumini, amma ba zai ji sukan ba. So ala ayyi halin, sunna ce ta Allah, idan zai turo mutane da sako yakan turo su da me? Mutane masu mutunci. Shi sa ko Qur'ani mutum ya haddace, sai Allah ta'ala ya bayyana cewa zababbu ne gare shi. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, a cikin bayin da muka zaba, cikin Suratul Fatir aya ta 32. Kaga sai ce muka zaba. Shi yasa ka'ida Allah yakan ba da sako ne na annabawa da manzanni ga masu mutunci. To a zamanin Musa, 'yan tashan gari da nigogi da ya ɗaukan amarya da waɗanda suke da'awar su 'yan duniya ne suka yi ta yau Musa ɓatanci. Saboda me? Su suna ga shi mutumin banza burinsa a society ya ci mutuncin masu mutunci don kowa ya zama irinsa. Kissar Juraiju ta ishe mu hujja, kowa ya san kissar Juraiju. Ana cewa Juraiju ya yi kaza, suka zo suka rusa masa masallaci. Me dalili? Saboda sunnar mutumin banza shine suwa ke da mutunci a society. So duk wanda ke da mutunci a society, bari mu yi attacking mutuncinsa don kowa ya zama irin mu, kawai ya zama dan duniya. Shi yasa za ka ga duk mutumin banza bai damu da mutumin banza dan uwansa ba. Wake da mutunci ake mutuntawa, to shi yake targeted. To matsalar shi ne da bai gane ba, shi mai mutunci idan mara mutunci ya aibata shi, baya cutar da mutuncin mai mutunci. Shi yasa Allah a nan bai ce ya ku yan tasha ku daidai Musa ba, sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, don masu imani ne ba a so su yi. So haka duk mutumin da ya soki wani mai mutunci ya ce aran ma bai iya ba, sai ka zauna ka zuka ga da shi da aran ma waye fi alamar kusanci da Allah, waye daga mu'amalarsa da karatunsa da ibadarsa da iyalansa ya fi kusa da Allah. In ka ce aran ma ya fito, wancan bai da amfani, ka kula da shi, saboda mai mara mutunci ne yake targeting mai mutunci. To daman sunna ce ta mutumin banza. A inda zai zama matsala, sai ka duba ka ga ya fi aran ma sanin Qur'ani, ya fi aran ma bautan Allah, ya fi aran ma sanya kaya na shari'a, ‘ya'yansa sun fi na aran ma kamala da kamun kai da sanya tufafi na addini, komai. To sai ka ce to shi ma fa mutumin kirki ne, to a nan bari mu duba. Amma in dan duniya ne, to wannan kanka yi dariya, ka ce naushi ne a cikin duhu a iska. Mafhum? Tayyib. Wal akhirah, kuma shi Annabi Isa mai mutunci ne a lahira. Menene mutuncinsa a lahira? Shine iya cikin ulul azmi minar rusul. Ba mu misali a ramu.
وإذ أخذنا من النبيين وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Jazakumullahu khaira. Aya ta biyu: shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi, cikin Suratul Shura aya ta 13. Kaga an kira sunan Isa da sauran annabawa huɗu: Annabi Nuhu, Annabi Musa, sai wa? Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad. Shi an kira ishara shine shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan. Sai wa idh akhadna min an-nabiyina mithaqahum minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam.
Wannan wani sura zai zama? Suratul Ahzab, aya ta 7. A waɗannan ayoyi biyu Allah ya kira annaba ulul azmi, shine wajihan fi dunya wal akhirah. Wal akhirah din su ne ulul azmi, su Allah ya zaba a lahira, sun fi dukkan annaba da manzanni daraja. Ba a maganar irinmu da muke can. Wallahu alam. Ya ku bayi, Allah ya sa mu a cikin bayin ƙwarai. In baka cikin waɗannan kaje lahiran, ku ne ya ku bayi, mu kenan. Allah ya sa mu a cikin bayi na hakika. Allah ya sa mu a cikin bayi na hakika. Wa minal muqarrabin, iya cikin mafi kusanci da Allah. Waɗannan biyar su ne mafi kusanci ga Allah: Annabi Ibrahim, Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, da kuma cikamaki da shugaban annabawa gaba ɗaya, Annabi Muhammad. Waɗannan su ne ulul azmi, su ne first class annabawa da daraja. A cikin annabawan ma sun fi sauran daraja. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahu ta'ala a'lam.